Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau takun tsakiya kashi na 10 na marubuciya ne na Kedi. Nila, ki yi haƙuri kin ji, duk ni ne na janyo kika shiga halin da kike ciki a yanzu. Da a ce na yi haƙurin mintuna 30 kacal mu samu jirgi, da duk hakan ba ta faru ba. Zainabu ban tagumi ta zabga hannu bibbiyu tana kallonsa yayin da wasu hawaye waɗanda ba za ta ce na menene ba suka cicciko mata idanu. Allah sarki, ita ga ita Nila tana ma da wanda zai kalle ta ya ba ta haƙuri ya lallashe ta a matsayin abokin rayuwa. Ita kuma fa 1-0 kenan. Ko kafin ta ankara wasu ko kafin ta ankara wasu hawayen suka ƙara wanke mata fuska. Allah sarki Afifa ta, wayyo rayuwa da ƙaddara. Daddy na, ku yi haƙuri, na san kun shiga damuwa sosai, amma ni na san kaso 80% da abin da yake tsakiya da ya faru da ni, ni ce na jawo kaina. Ƙarashe maganar zuciyarta cikin ƙunar rai da kuma tarin da na sani mara amfani. Mugun fusatar zuciya ce ta kai ta ta baro. Kallon Sanyufta da ke kwance ta yi ɗaiɗaya a tsakiyar kwalta Zainab ta yi, tausayin kanta da na yarinyar yana ƙara cika ta. Shin za ku iya yarda idan na ce muku a wannan wajen suka kwana gaba ɗaya? Tabbas haka ne da gaske, a nan wajen suka kwana cikin duhu da cizon sauro, ga sanyi, ga shi cikin daji, gaba ɗaya 'yan matan saman jikin Asif kowacce ta samu wurin maƙalewa sakamakon wani irin tsoro da suke ciki da ji. Domin kuwa can cikin dare suka dinga jin kamar muryoyin mutane cikin kuka, ko kuwa da ƙararrakin marasa daɗin sauraro har da ma iface-iface na mutane da na dabbobi har ma da na aljanu. Shi ma Asif dan ya cika cikakken namiji ne, haka suka kasance sun kwanta a wurin a maƙale da shi, kowacce tana sakin numfashin wahala cikin bacci. Yayin da shi kuma Asif yana ya kwana idanunsa buɗe, domin kuwa bai ga sukunin har da zai samu ya yi bacci ba. Ko da gari ya waye haske ta ko'ina tangaras, haka gaba ɗaya su ukun suka yi taimama suka fara jero salloli da babu adadi, sannan kuma ta inda zuciyarsu ta raya musu nan ne alƙibla. Yayin da Sanyufta ta yi tsuru-tsuru tana kallon su. Ba su motsa daga wajen ba ko da suka idar da sallah a wajen suka dakata ko za su samu wani na kirki da zai biyo hanyar. To ko da ma sun ce za su yi gaba, sam wasu daga cikin hanyoyin da suka rabu biyu ba su san wacce za su bi ba. Rayuwa kenan. Wai yau an wayi gari ga Zainab mai kyau tsakiyar titi tana neman taimakon wanda zai rage masa hanya. Faɗi take, taimako, a taimake mu don Allah, ku tsaya ku taimake mutane, wayyo ku tsaya. Haka kawai take faɗa cikin yarfa hannu a tsakiyar titi. Asif yana daga gefenta, shi ma yana iyakar nasa ƙoƙarin wajen ganin sun samu na kirkin da zai taimaka musu. Cikin yarda Allah ko wata babbar mota irin na kiwon shanu ta taho za ta wuce ta hanyar. Ihun neman taimakon da Zainab ke yi, Nila ta taya ta ne sa direban motar ya dakata, sannan ya fito daga motar shi da karen motar, wato mai kula da fasinjoji. Da farko a tsorace suka fito ganin mutane tsakiyar titi, mata uku da namiji suna neman taimako. Ga Zainab wacce fuskarta ta yi buɗu-buɗu da ƙura, idanunta sun yi zuru-zuru ta zama kamar wata dodo da ita. Amma daga ƙarshe da suka fahimta bayan ƙarasawa wajen da suka yi, Zainab ke faɗa musu taimake su, kidnappers ne suka yi garkuwa da su, yanzu sun samu sun kuɓuta ne da yardar Allah, kuma Abuja suke so a ƙarasa da su. Jin abin da Zainab ɗin da ta fi zaƙewa ta faɗa ne ya sa karen motar ya ji tsoro yana shirin arcewa A nakare. Amma sai direba ya dakatar da shi, sannan cikin tausayawa dattijan direban da ba zai haura shekaru 50 da ɗoriya ba. Ya kalli Zainab yana miƙa mata gorar ruwa ya ɗauko, sannan yana faɗin, "Kar ku damu yarana, insha Allah kun tsira tun da har kun haɗu da mu. Dama kuma Abuja muka nufa kai tsaye." "Masha Allah, mun gode sosai baba da wannan taimakon," cewar Asif yana shafa kansa sannan yana miƙo wa Nila gorar ruwan da Zainab ta bashi bayan ta sha ba tare da ya sha ba. Kwankwaɗar ruwan Nila ta yi sosai sannan ta ba wa Samifta, ita ma ta sha cikin wahala. Dama maƙogwaronta mugun bushe yake ga yunwa. Nan ba tare da ɓata lokaci ba gaba ɗaya suka shiga motar a baya. Don gaba ya yi musu yawa a baya, wajen da shanu da tumaki suke zama nan suka zauna. Wai dama babu dabbobi a motar ne, sun je kudu sun sayar sun dawo. Shi ne fa hanyar suka haɗu da su Zainab. Rayuwa kenan, wai yau ga Zainab mai kyau kwance cikin motar kwasar tumaki. Tabbas kidnapping ɗin su Zainab da aka yi shiryawa aka yi, sai dai wane ne ya shirya hakan? Waye shugaba a wajen shiryawa? Ku ci gaba da biyo mu domin jin komai a fayyace. Murmushin da bata yi niyyar yi ba ne ya suɓuce mata tana gyara salon tagumin da ta yi hannu bibbiyu, fararen idanunta na kan Dija da ke wai sai Sanyufta da Zuza ta koya mata yaren ƙasar Indiya na kudanci, wato Telugu. Kwanaki 3 kenan da dawowarta ga ahalinta bayan guduwar da suka yi daga hannun kidnappers. A ranar da suka dawo ba ƙaramin farin ciki da murna gaba ɗaya ahalin Alhaji Samir Lami da suka yi ba. A lokacin da ta dawo gida, wannan direba ya taimake su ya kawo ta bayan ya ajiye Asif da matarsa Nila a cikin unguwarsu Zainab ɗin. A cewarsa Asif sai ya ga shigar ta gida lafiya sannan zai tafi gidan gida. To sai da ya ga katafaren gidan da Zainab ta shiga bayan direba na motar ya yi fakin a ƙofar gidan, don ma da ƙyar aka bari ya shiga da motar. A ranar ko da ta shiga cikin falo ta fara cin karo da Momi Rafi'a da ta yi shirin ta tsaf domin fita asibiti. A lokacin kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Momi Rafi'at da kuma Zainab tsawon mintuna. Sannan rungumar da ta ji Zainab ta ji an yi mata ne ya sa ta ɗauke idanunta kan Momi Rafi'at ta mayar da su kan Laila da ta yi mata rungumar. Za ta yi magana sai ga daɗin su MMK shi da Malik sun fito daga ɓangaren daɗin a tare da niyyar zuwa asibiti duba Afifa da kuma Halisa da ta kwana wajen Afifa. Da mamaki suka ja birki gaba ɗaya suna kallonta, gani suke tamkar mafarki, banda haka yarinyar da aka ce an yi kidnapping nata ita ce kuma za su gani tsaye. A lokacin da gudu Zainab ta ƙarasa ta rungumo Daddy ta fashe da kuka, ta yi kewarsa sosai. Cikin kuka take ba su labarin dukkanin abin da ya faru tun daga kidnapping nata da aka yi har guduwarsu da suka yi ita da Asif da kuma Sanyufta. A lokacin kuma take ƙara yi musu bayani akan Sanyufta da take tsaye gefen falon tare suka shigo. Kuma Zainab ta yi musu bayani akan taimakon da direban nan ya yi musu. Sai dai fa bata ce da su Asif tsohon saurayinta ne wanda suka ɓata ba da shi. Kawai dai ta ce musu shi ne a sanadin kidnapping nasa da aka yi suka haɗu da shi har ya taimaka suka fito. Da ƙari bayanin nata gare su ta kalli Daddy tana tambayar sa ‘yar uwarta Afifa. Ko da jin haka ba tare da ɓata lokaci ba, Daddy ya kama hannunta a hakan da take nufo mota da ita. Bayan fitarsu daga falon kai tsaye shi da kansa ya tuƙa su har zuwa katafaren asibiti da aka kwantar da Afifa.
Ko da isar su, Zainab ta ga irin halin da Afifa ta shiga sanadin sace ta da ta yi. Kuka suka dinga yi ita da Afifa rungume da juna. A taƙaice ba zan iya bayyana irin farin ciki da murna da ahalin Mai Kyau suka shiga ba sakamakon bayyanar Zainab bayan kidnapping nata da aka yi. A ranar wannan direba da ya taimaka wa su Zainab, Mr. Mai Kyau ya yi masa kyautar sabuwar mota dalleliya tare da manyan kuɗaɗe har miliyan 15. Ya tambaye shi akan ya faɗa masa dukkanin burukansa na duniya da yake muradin cika su kafin ya barta. Kai tsaye baba direba mai suna Malam Bello ya ba Alhaji Abubakar Mai Kyau amsa da cewa Makka. Ya ce burinsa ɗaya a duniya shine ya ga ƙasa mai tsarki, sannan ya gan shi a Madina a gaban kabarin ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kuwa tamkar burinka ya cika ne insha Allah, Malik ya ba shi amsa da faɗin hakan a lokacin. Godiya sosai har da hawaye Malam Bello da ahalinsa suka yi wa Daddy Mai Kyau. Malam Bello da ko a mafarki bai yi tunanin samun koda miliyan 1 ba, sai gashi sanadin taimako ya samu kuɗaɗe kimanin miliyan 15. Ga tankamemen gida da aka bashi da kuma mota sabuwa fil. Cike da farin ciki na dawowar Zainab gida a ranar, Afifa ta matsa aka sallame ta daga asibiti. To dama ciwon na rashin Zainab ne, yanzu kuma gata. A ranar gaba ɗaya suka dunguma har da Halisa wacce take fama da rauni da ta samu a gefen kafaɗarta. Domin kuwa a wannan ranar da ta matsa sai an tafi samaman nan da ita, ko da isarsu aka fara barin wuta tsakanin su Intabal tare da zakakuran jami'ansa da kuma wannan gaggan 'yan tawaye. To a cikin haka ne fa Halisa da ke gefe gaba ɗayanta a mugun tsorace kuma a ruɗe ta yi da ta sanin biyo su da ta yi ya fi cikin kwando dubu. A lokacin ta lura da wani ɗan tada ƙayar baya da ya ciro da ya biyo ta bayan Intabal a ƙoƙarin ya harbe shi, ita kuma cikin sauri ta tura Intabal gefe ta yi ƙoƙarin tare harsashin ita ya same ta. Cikin zafin nama Intabal ya janyo ta zuwa jikinsa, albarushin ya bi ta gefen kafaɗarta ya ɗan shafe ta kaɗan ya bi bango. Nan Tailo za ta faɗi, cikin zafin nama Intabal ya kuma riƙo ta. Yayin da idanunta suke buɗewa da rufewa a hankali. Ya saɓa ta a kafaɗa ya kai ta mota cike da mamaki da tare masa harbin da ta yi. To ko da su Mami Rafiya suka samu labarin abin da ya faru da Halisa, sosai Mami Rafiya ta shiga tashin hankali kuma ta nuna ɓacin ranta bisa abin da Halisa ta yi na bin jami'ai zuwa kai su mami abu mai mugun hatsari. Shi kuwa Mr. Mai Kyau sosai ya yaba wa Halisa bisa jarumtar da ta nuna, bai san har hakan take son ‘yar uwarta Zainab ba. A lokacin kallon ta yayi tana zaune gefen gadon da Afifa take kwance cikin asibitin, cike da alfahari yake faɗa. Lallai Halisa kin yi matuƙar ƙoƙari da wannan abu da kika yi. Kin saka na shiga alfahari. Allah ya muku albarka gaba ɗaya yarana, ina matuƙar ƙaunar ku sosai fiye da komai na rayuwata. Cike da farin ciki su ma suka ba shi amsa da cewa mu ma sosai muke ƙaunar ka Daddy, muna alfahari da kasancewar ka mahaifi a gare mu. Cikin masu faɗin haka har da Malik da ma Yasir yaron Uncle Yusuf da sauransu. A lokacin cike da takaici Mami Rafiya ta juya daga ƙoƙarin shiga room ɗin, zuciyarta na mata ƙuna, ta koma motar ta ta zauna. A ganinta da tunaninta wannan ba ƙauna ba ne Alhaji Abubakar yake yi wa Halisa, sai dai ƙiyayya. Banda haka ma yarinyar da ta kusa kashe kanta bisa wauta da rashin wayo irin nata shi ne zai zo yana yaba mata, baya ma ƙaunar ta kenan. Momi Rafiya da wani mummunar fassara daban ta yi wa abin da Halisa ta aikata, yayin da shi kuma Mr. Mai Kyau ya yi wa lamarin kyakkyawar fassara.
Domin a ganin shi tsananin ƙaunar da Alisa take yi wa Zainab ne ya sa ta bi jami'ai zuwa samaman da suka kai, domin a tunaninta za a ga Zainab ne a wajen. To washegarin ranar da Zainab ta bayyana ciki farin ciki da ahalin Mai Kyau suka rasa ya fara dawowa ko da komawarsu gida da Afifa sosai Afifa ta ba wa Zainab irin tashin hankalin da ta shiga lokacin da aka yi kidnapping nata ranar manna da juna suka yi ne. To ko da Dija ta dawo daga makaranta, don kuwa jarabawarta na barin ƙaramin aji na sakandare zuwa babban aji ɗaya, wato JSSCE. Shi ya sa Daddy ya ce ta ci gaba da zuwa makarantar ta kawai. To ko da ta yi tozali da Zainab, cillar da backpack ɗin nata ta yi, sannan cikin hauka cikin gudu na tsiya ta ƙarasa ta rungumi Zainab. Abin mamaki tana kuka tana dariya, ita ma take faɗin irin missing na Zainab da ta yi. Sosai abin ya ba ahalin Mai Kyau mamaki kuma ya yi musu daɗi, domin kuwa Dija matsayin 'yan uwa na ciki guda ta ɗauki yaran Alhaji Abubakar duka, kuma hakan sosai ya yi masa daɗi, musamman da ya ga yadda take nuna kulawarta ga Afifa shalelansa. Ƙaunar Dija ne da kuma sanya tallafawa rayuwarta suka ƙara shigarsa. Ana tsaka da wannan farin ciki ne Yasir yaro wajen Uncle Yusuf ya ga Sanyukta D'Souza, nan ya rikici. Da farko bai gane ta ba har sai da ya tambayi Zainab ta faɗa mashi sunanta. Na hankalinsa ya kuma rikicewa wajen tashi, domin kuwa Samyukta D'Souza tsohuwar budurwarsa ce da ya so ta lokacin da suke karatu a ƙasar waje. Ya so Samyukta D'Souza kamar rayuwarsa, ya so ta sama da komai, sai dai rashin sa'a ko kalli mai kyau bai taɓa samu daga gare ta ba har suka kammala karatu kowa ya kama gaban shi. Sai gashi ranar cikin nasara ya kuma haɗuwa da ita gidan Uncle Mai Kyau a wacce aka yi kidnapping kuma suka gudu tare da Zainab. Sosai Yasir ya farin ciki da faruwar hakan kuma ya yaba wa Zainab labarin yadda ya so Sanyukta sai da ya bata. Amma bai samu nasara a kan ta so shi ba. Sosai Zainab ta tausaya mishi, domin kuwa ta yi soyayya ta san menene kalmar so take nufi. Sosai ta ba shi shawara akan yadda zai ɓullo wa Samyukta D'Souza kafin ta koma Indiya har ta karɓi soyayyar shi. Domin kuwa biza ne ma bai samu ba, da tun washegarin ranar da suka dawo za ta koma ƙasar Indiya. Ko da Yasir ya gwada yi wa Samyukta magana ba ta share shi ba kamar yadda ta saba lokacin da suke makaranta. Sosai wannan karan ta saki jiki da shi suka sha hira. Yasir sai mamaki yake akan canjawar da Samyukta D'Souza ta yi. Sai dai ya ji daɗi, sam baya tunani akan cewa ba fa addininsu ɗaya da Samyukta ba. Ita da take ƙasar Indiya kuma 'yar ƙabilar Brahmin ce. Mutane masu matuƙar wuyar sha'ani, shi kuma gashi ɗan Najeriya kuma musulmi. Ko ya lamarin zai kasance? Akwai cakwakiya fa da yawa a cikin wannan labari. Ku dai ku ci gaba da biyo mu daki-daki domin ku sha daɗin wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam.